Kana zaune da mutane lafiya, ba wani abu da zai haɗa ka da mutane rigima ko cin mutuncin mutane, to duk abin da ka fito za ka samu. Yanzu kamar ni ɗin nan ɗan takara ne ni. Shekara ta 10 sha kusan huɗu ina nema, amma Allah bai bani ba, kuma na gode wa Allah dan duk abin da zan samu ko na yin Allah ya ban.
Duka dai wanda ya san rayuwa dai yana son ci gaba. In muna ganin sababbin ungoyi da ake irin wannan lalura ta faru, za a ɗauki mutum mara lafiya ba sai a zo ana ta kici-kici a ce daga nan kau da kafin daga nan abu ta titi wani abu ya faru ba. Kamar yanzu nan kuna tsaka da wannan aiki, yanzu aka shigo da wani akan babur jiya da ya samu tsautsayi na accident na 'yan fashi, kaga sai da aka ko kaca-kaca a mashin aka fita da shi. Kuma bayan an sauke shi sannan aka shigo aka ɗauki wani mara lafiyan ma aka fita da shi. To da akai shi ma yana da buƙatar zai tafi asibiti. Kaga da a ce hanya ta samu wadatuwa da abun hawa zai shigo, da daga gida zai fito ya samu a samu ya samu ɗan irin wannan abubuwan su ɗauke shi a fita da shi ba tare da wani ma ya sani ba. Yin hakan ai abu ne na ci gaba, muna da buƙata sosai kuwa.
Masu unguwanni, limamai da sauran shugabannin al'umma na da wata daraja da kima ta musamman a idon mabiyansu. Wannan tsari na tafi da al'umma ya sanya ire-iren waɗannan jagororin kan tsaya tsayin daka kan batutuwa da al'amura na ci gaban jama'arsu. Aƙidar nawa nawa ne tsakanin mazaunan lunguna na da matuƙar tasiri ga masu neman madafun iko a wajen al'umma. Hakan kuwa na tabbatuwa ne a duk sa'ilin da ake neman yarjewar jama'a, a inda za ka ga mutanen lungu sun fi bawa wanda ya fito daga kwararansu goyon baya ƙwarai matuƙa. Duk da cewa akan samu 'yar tazara kafin a fito bakin titi ko hanya a waɗansu lungunan don biyan buƙatar saye ko sayarwa, hakan bai sa wasu ƙasa a gwiwa ba wajen yin biris da kama sana'o'i a cikin lungunan. A lunguna da dama, ƙananan sana'o'i kai har ma da manya sun yi tasiri matuƙa a tsakanin al'umma. Sana'o'i kamar sayar da abinci, 'yan toye-toye da mata da yara kan yi, sayar da ruwa, zoɓo rodo ko lemon tsami, ɗinki da dai sauransu, sun taimaka matuƙa wajen tallafawa tattalin arzikin jama'a da kuma kashe wandon rashin aikin yi da yawa.
Ina siyo dankalin 250 kuma ina cin riba kullum 100.
Gaskiya zan kai kusan 40 ina wannan aiki a nan. Don tun ana yin kwaba ta manja nake yi a nan. Har ta kawo ana yin mai fomeka, ta kawo ana yin mai yadi, ta kawo ana yin mai fenti, ta komo ana yin mai gulozin. To har yanzu kuma aka dawo kan mai fenti. Muna nan a nan muna yi. Kuma ban taɓa zuwa ƙarƙashin wani na koya ba. Allah ne dai ya sallaɗan mun abinci na a nan yake. Tun ina rufin kwano har na dawo ƙasa nake yin kwabobi. Kuma ban taɓa zama a ƙarƙashin wani don in je in koya ba. Nasibi ne kawai Allah ya kawo mun in ci abinci.
Lokacin da na fara aikin a titi nake yi. To da na fara aikin lokacin damunan nan mai rushe-rushe, sai ta rushe min shagon. Sai na dawo gida ne wannan. Sai na ci gaba da aikina a gida. Duk da haka kuma jama'a suna ta zuwa na, alhamdulillah. Ni a nan ma na fi jin daɗinta. Saboda a can lokacin da nake ban kafu sosai ba, amma a nan na kafu sosai kuma na koya yara da yawa, alhamdulillah.
Eh, wani lokacin ina takuruwa saboda wajen ma da nake ko da ruwan sama zai sauko ko rana bana samun wani abun kariya. Nakan haƙura wani zubin da aikin ko wani dai abu dai da bai dace ba ko a wajen wasu su yi aiki a wajen irin na gini ko wannan duk nakan haƙura. Gaskiya ko wanda yake a babban titi ba zai samu abin da nake samu ba. Allah ya buɗa mun da kwastomomi daga unguwa unguwa bayan unguwar mu ma.
Idan muka koma ta ɓangaren raya al'adu na gargajiya kuwa, lunguna na kan gaba wajen tabbatar da zamantakewa da tarihi ya zo da shi.
Sunana Fatima Ibrahim Darma. Muna jin daɗi a nan unguwar Darma, kuma muna zuwa makarantar Islamiyya, muna jin daɗi.
Yanayin sutura da wasanni da ke gudana a tsakanin mutane kamar ba da tatsuniyoyi, hira a majalisu da sauran guraben taruwa na jama'a sun kasance wata babbar hanya ta isar tare da cusa saƙo na musamman ga yara don koyar da tarbiyya da dabarun kariya ga kai ta fannoni daban-daban.
Ai a nan unguwar muka taso har muka koya yacce muke ball ɗin. Wanda ya koya min ƙwallon nan shine coach ɗin namu, shine Abdesar. Muna yin wasan kofi har mu ci mu ɗauka mu ma mu sa. In muka sa sai mu yi amfani da shi a kulob ɗin. Kulob ɗina shine Madari, kuma wanda yake burge ni shine Cristiano.
Duk da ƙarancin filaye da wajajen wasanni a lunguna, sau da yawa za ka ga yara suna yin ƙoƙarin samarwa da kansu waɗansu gurare da za su rinƙa gudanar da wasanni kamar wasan ƙwallon ƙafa, langa ko kuma carafke.
Aƙalla gaskiya tarihi na wannan fili wanda muke kira lungu, su kuma waɗanda suke shigowa daga titi suke ce masa lungun makaranta. Mun taso aƙalla ni dai na shekara 30 da wani abu. Amma tun da na taso a lungun nan nake ganin yayyen yayye na suna bal a wannan lungun. Waɗanda muke bi su ma muka taso muka tarar da su suna yi, mu ma muka zo muka yi. Ƙannenmu masu bin mu suka zo suka yi, waɗanda suke bin masu bin namu su ma suka zo suka yi bal a wannan filin. Yanzu haka kuma ga waɗannan yara su ma sun zo suna yi. Dan a cikin waɗannan yaran akwai waɗanda wani babansa aka haifa a lungun, babansa ya yi bal a wannan filin, wani kuma babarsa aka haifa, to wan babar tasa ma ya zo ya yi bal a wannan filin. Kuma a gaskiya wannan filin mu sanda muka taso muka tarar ana bal a ciki, in muka tashi ranar Alhamis har so muke dama a ce yau Laraba gobe Alhamis. Idan Allah i wayi gari za mu zauna, akwai malaminmu Malam Muhammadu Dan Ma'inna, Allah ya ji kansa. Ranar Alhamis da Juma'a shi ma yana ɗiba littattafansa ya tafi makaranta. To za mu sa ƙannenmu su zauna a ƙofar gida su ga fitarsa. Yayin da aka karɓi keken malam aka tura masa ije titi, sai kuma mu ƙara dawowa mu zazzauna, akwai iyayenmu da kakanninmu manyan mutane. Sai mun yi jira kowa ya fita kasuwa, sannan mu zo mu sa bal a wannan filin. Idan tsoho itaho zai wuce, za mu sa a tsaya sai ya wuce. Idan ƙaramin yaro shi ma ya fito mai ƙarancin shekaru, za mu ce a ɗauke shi a wuce da shi, sannan mu dawo mu ci gaba da bal ɗinmu a wannan fili. Wannan fili idan aka ce za a lissafo irin 'yan wasan da ya fitar tun ana bal non division ake bal a wannan filin. Dan akwai wani tsohon kula wanda ake kira Raka Robers. To su waɗannan 'yan wasa na Raka Robers a cikinsu akwai da dama waɗanda a nan filin suka yi training. Dan asalin ita wannan Raka Robers sunanta Darma United ma aƙalla. To tafi-tafi na wasu ungoyin suna zuwa shine aka samu aka canza mata suna ta koma Darma United. Akwai ɗan wasa da aka yi ya buga wa Najeriya bal ma, ana kiransa da Rabi'u Pele. Shi ma ya zauna a nan lungun kuma ya yi bal dalilin wasu abokansa a wannan lungu. Ya wakilci Najeriya shi ma.
To ya danganta da zama da mutane na wajen gari, da mutanen wajen gari da kuma abokanai kamar yadda na gaya ma, kuma da masu gidanmu shi yasa. Mun koyi wanka ne a wajen Solari wanda yake zuwa yawon kulab shi. Riga ana sa ta ne kawai saboda a zauna lafiya da mutane, kuma ka sa ka fito fes, amma ba don wani abu ba. Kawai mu sa riga ne yake burge mu, kuma da waƙoƙi da ake yi mu je mu faranta wa kanmu rai mu dawo. Ba ma zaune a cikin ɓacin rai a koda yaushe. Shi yasa. To gaskiya mawaƙinmu mu Zango ne yake burge mu, sai yaransa suka mala baba.
Wannan dai zaman da muke gaskiya ba zancen takuruwa, amma tun da yanayi ne haka Allah ya halicce mu a ciki, ba yacce zamuyi, dole sai mun yi haƙuri. Ana zaman dai gaskiya dai ba laifi, don muna zama lafiya da maƙotanmu lafiya, haka za mu tashi dai ba dai wani zancen matsala haka. Muna tare da abokananmu da iyayenmu, sana'anmu da muke da yake da a loko muke yin ta, muna ɗan yin bugu haka da wasu 'yan abubuwa. Idan mun ɗan yi za mu irin lokaci kamar ƙarfe 4 in ta yi haka za mu, in lokaci ya yi za mu ɗan ɗebi takalmanmu mu je mu ɗan yi bal haka. In mun dawo za a ɗan kawo mana kaya haka, za mu ɗan buga su.
In muka buga daga nan za a ɗan yi zauna a ɗan yi hira haka. Aka ɗan shashsha hira haka lokacin kwanciya yayi za a je a kwanta. Aka ɗan kwanta za a tashi da safe a ɗan yi aiki a gida haka da ɗan ragowar wasu abubuwa. Ina zuwa bakin titi a rana bai fi sau huɗu ba zuwa biyar haka. Ya aka yi Bakar? Alhamdulillah.